Yanzu haka kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar Abuja ta tabbatar da cewar gobe Juma'a 17 ga wata za ta yanke hukuncin ƙarar zaɓen gwamnan jihar Kano da aka ɗaukaka ƙara a gabanta. Kotun, wacce take zaune a birnin tarayyar Abuja, ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta tabbatar da cewar gobe 17 ga watan Nuwamba za ta yanke wannan hukunci da misalin ƙarfe 10 na safe. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf dai shine ya ɗaukaka ƙara a gaban wannan kotu ta ɗaukaka ƙara, yana ƙalubalantar hukuncin kotun tribunal da ta yi a jihar Kano wanda ta baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.